Damfare su. Annabi ya ce wala takhun man khanaka, kakka ci amanar wanda ya ci amanar ka. To kai su ba su ba kai ga cin amanar ka ba, kai ka ci amanar su. Baya halatta wannan kuɗin. Ka san yan damfara ne, shikenan, kakka tsaya kai wani cike cike. Dan haka kawai ka zo ka ci karo da shafin, ba za su baka kuɗi ba. Sai ka yi wani cike cike, kana son kaza, kana son ka samu kaza, to cike kaza, ka cike, ka sa email, ka sa waye, ka sa waye, su turo maka. Haka za su turo maka kuɗi ba ka da ba sa account ɗinka ba, sai ka sa account ma su kuɗin ma zai shiga lalita ka. Saboda ka cuce su, su ba su cuce ka ba. Ba dan mutum zai cuce ka sai ka cuce shi, ba nufin kai ba macuci ba ne. Saboda ka cuce su kuɗin da ba, in ka san inda suke ka bayar musu, in baka san inda suke ba ka san yadda ka rabu da wannan kuɗi, ba bai halatta ba.
Dole ke malam, shin ya inganta cewa idan mutum yana sauraron Alkur'ani yana samun lada ko da ba shi ne yake karanta ko kuma ba bi yake yi ba?
Na'am, ƙwarai da gaske. Sauraro kawai da lada a ciki. Allah subhanahu wataala ya ce wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Qur'ani ko aka karanta Qur'ani, fastami'u lahu, ku saurara, wa ansitu, ku yi shiru, la'allakum turhamun, domin a yi muku rahama. Rahama ai lada ne daga Ubangiji, zaka samu rahamar Ubangiji yayin da kake sauraron karatun Qur'ani, rahamarsa tana sauka. Ce duk mutanen da suka zauna a ɗakin Allah suna karanta, rahama tana sauka. Sauraka da wanda yake karatun da wanda yake sauraron duk rahama tana sauko musu, nutsuwa daga Allah tana sauko musu, mala'iku suna kewaye su ta musu addu'a. Sauraka wannan ladan zaka same shi.
To sai wannan shi kuma yake cewa shin za a iya yin taimama a jikin bango mai siminti?
Eh, siminti wani abu ne da yake daga ƙasa. So dan an yi bango a jikin abin nan bango, ko da ba ƙura, ba sharɗi ba ne sai da ƙura. Kamar a ce dandamali an yi siminti, an simince ƙasa, sai wani ya buga ya yi abin nan. Ba komai, zai iya yin taimama a kai.
Dole ke cewa malam, matar da ta nemi mijinta ya sake ta bayan shekaru 25 da aurensu, shin ya kimar kuɗin da za ta biya shi zai kasance? Shin za ta biya shi yadda ya bata tun a wancan lokacin ne, ko kuwa za a duba yadda kimar sadaki take ne a yanzu?
Abinda wancan kuɗin zai saya a yanzu, kimarsa shira'iyya, value ɗinsa yanzu, me zai iya wancan kuɗin a wancan lokaci, me yake iya saya? Wace wancan kuɗin zai iya sayan gida, shi kenan za ta ba shi kuɗin zai iya sayan gida yanzu, zai sayi kaza, zai wato kimar wancan kuɗin a wannan lokaci shi za ta ba shi.
To sai nake cewa shi kuma tambayarsa ita ce yana kula da kuɗaɗen magada ne, kuma shi ma yana cikin magadan. To kafin a raba gadon ya ɗauki wasu 'yan kuɗi daga ciki an yi cefanen gidan, domin babu kuɗin da zai riƙe gidan a lokacin. Shi ne ke tambayar, ba shi kaɗai ya ci ba, shi ne ke tambayar shin ya yi laifi?
Eh, ba daidai ba. Za a bi dukiyar kafin a raba ta, ba a ɗauka ana cefane ana ci, saboda kowa a nan akwai kasansa, kuma amfanuwar da wannan cefanen ba zama ɗaya ba. Wani yana ci, wani ma ba zai ci ba, wani ma a ranar da a yi abincin ba zai ci ba, amma kuma an ɗauka cikin hadda kuɗinsa a ciki. So shi abin nan kafin a raba ba a ɗauka a je a yi ta wasu harkoki a ce ai duk su dai masu abin za a yi wa, a'a. A raba so kowanne a san da kuɗin wane aka yi, da kuɗin wane aka yi, a'a wane zai wa wane ciko, a'a wane ya ɗau nauyi zai yi kaza, shikenan. Kana iya neman 'yan uwa su taimaka da abin da za a yi cefanen kafin a raba musu gado, kuma a gaggauta raba gadon, ko da ba a raba duka abin da ya bari ba, abin da zai rabu da wani lokaci yakan ɗau lokaci, saboda abin da mamacin ya bari wataƙila yana da yawa kuma a warwatse yake, sai an tattaro, sai ga an ɗauki watanni ana ta ƙoƙarin tattarowar. To abin da ya faru ya ɗan samu sai a raba don kowa ya ci gaba da harkar gabansa kafin sauran kuma a same su a raba a natse. Na'am.
Dole shi kuma yake cewa tambayarsa ita ce mahaifinsu ne ya ba su fili har ma sun yi gini. To amma akwai yara da ba a ba su ba, shine ya yanke shawarar cewar zai ba wa mahaifin nasa kuɗin a matsayin ya sayi wannan filin da shi ya ba su. Ya ce amma kuma kuɗin da bai kai kuɗin filin ba. Shi yake cewa idan ya yi hakan cinikin ya yi?
Kamar wani irin ciniki ne za a yi da mutum bai san ciniki ake da shi ba, kuma a bashi abu da ƙasa da abin da ya cancanta? Wani irin ciniki ne? Saboda irin cutar da mahaifinsa zai a haka ba.
In har so yake saya gurin mahaifinsa, sai ce to gidan nan da ka bani ina so in mallake shi. In ya so, in ya yarda zai sayar maka, kina sai a masa farashi, ya ga dama ya sayar maka da tsada, in ya ga dama ya maka ragi. Amma kawai ka zo ka ɗau kuɗi a matsayin kamar kana masa kyauta, amma a zuciyarka wai ka sayi filinsa ne, ka sayi gidansa, kuma kuɗin da ka bashi ma bai kai wancan ba, ka ce kuma ai baka so gaskiya ba.
Sai wani mai tambayar yake cewa malam, ya kamata idan wani yana yi wa mutane kasafi ko kuma annamimanci ko munafurci a cikin al'umma a ƙaurace masa, a daina mu'amala da shi?
Idan ƙaurace masa ɗin zai yi tasiri. Ki ƙauracewa ana yin tuni lokacin da ta yi tasiri, ta sa mutum ya gane laifin da yake yi ya daina, to sai a yi. Amma in ya zanto wataƙila za ta ƙara tura shi cikin halaka da lalacewa, to bai dace a ƙaurace masa ba. Ƙila ku ne na ƙwarai kusa da shi, ku kuke ƙoƙarin nuna masa kullum, kuna ta jawo hankalinsa, kuna masa wa'azi. In kuka ƙaurace masa zai iya zuwa ya haɗu da wasu can waɗanda za su ƙara lalata shi. To kaga ƙauracewa ba ta ba da natija mai kyau ba. Amma in ya zan in an ƙaurace masa ɗin zai ji damuwa a zuciyarsa, kuma zai yi tunanin halin nan nashi lalle lalle ya kamata ya bari don ya dawo ya ci gaba da mu'amala da ku, to babu laifi ku ƙaurace masa. Don haka ita ƙauracewa ana gina ta ne akan maslaha. Ana duba maslaha, ana duba mafsada, wato amfanin da ƙauracewa za a samu daga ƙauracewar da kuma ɓarnar da za ta biyo bayan ƙauracewar, sai a auna. Inda amfanin ya fi yawa sai a yi, in aka ga cewa ba amfani ko ɓarnar tana da yawa, to sai a bari.
To sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa malam, idan aka yi wa mutum surgery, ma'ana aka mishi aiki a asibiti, aka yi masa allura ta sanya bacci, baya cikin hankalinsa na wani lokaci, shin sai ya rama dukkanin sallolin da suka wuce shi yana cikin wannan yanayi?
Idan gaba ɗaya yana cikin abin nan, gaba ɗaya hankalin shi ya tafi, yana cikin igima, to wannan ba sai ya rama abin da ya riske shi a cikin wannan yanayi ba. Akwai bambanci tsakanin abin da ya riske shi kafin abin ya same shi. Azahar ta yi, bai sallah azahar ba, aka yi masa wannan abin nan, to ne ta farfaɗo zai azahar. Amma yana cikin wannan igima ɗin ne, wato fita daga cikin yanayinsa, sai la'asar ta yi kuma har ta wuce, bai farka ba sai bayan magariba, sai magariba, ba sai ya yi la'asar ba. Na'am.
Dole ke cewa malam, yana da ƙur'anai guda biyu, ɗaya a gida ɗaya kuma a wajen sana'arsa. Ya ce gaskiya bai fiye samun time na karanta wanda yake gidan ba, hasali ma yakan yi satuttuka ba tare da ya karanta shi ba, sai dai kawai wanda yake wajen sana'ar tasa yake amfani da shi. Domin kusan kullum idan ya fita da safe ko da rana to baya dawowa sai dare yakan karanta shi kuma. Shi ne ke tambaya shin hakan da yake akwai laifi ganin cewa shi wanda yake gidan ke ɗakinsa baya karantawa?
Ba wani abu, ai yana dai karatu Qur'anin, wani ma gaba ɗaya shi da ka yake yi. Wala da Qur'ani a gida ba ɗauka yake ba, sai wataƙila wani dalili da kama yake yi. To kaga an ce yayi laifi saboda baya ɗaukan Qur'ani. Abin da dai ake so ka zama kana karatu, kar ka ƙaurace wa karatun Qur'ani. Sawa'un da ka kake yi da Qur'anin gida kake da na kasuwa da na masallaci, kowanne duk ɗaya ne.
Wannan kuma take cewa dan Allah tana neman fatawa akan zama da miji mai haɗa salloli, ma'ana baya sallah akan lokaci sai ya haɗa biyu ko uku ya yi su a cikin ɗaki.
Wannan dole ne ta ci gaba da jan hankalinsa, tana masa nasiha akan abin da yake ba daidai yake ba. Sallah tana da lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kowace sallah Allah ya mata lokaci, ce ga sallah azhar ga sanar ita, la'asar ga sanar ita, magariba ga lokacinta, isha'i ita ma ga lokacinta, asuba ita ma ga lokacinta. In ya haɗe su ya ce a lokacin ɗaya zai yi, wannan ya canza tsarin Allah, ya canza abin da Allah subhanahu wataala ya tsara ya ce ga lokacinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man fatatu salatul asr fa ka'annama wutira ahlihi wa malahu. Wanda duk ya bari sallar asar ta wuce masa, lokacin ta ya wuce bai yi ba, kamar ya asarar dukiyarsa da iyalansa ne duka, kamar ya asarar su. Saboda haka abin da yake yi abu ne mai haɗari. Wasu daga cikin malamai suna cewa in ya ma yi a banza, Allah ba zai karɓi sallarsa ba bayan ya bari lokacin ta ya wuce da gangan, kamar yadda idan ya yi ta kafin lokacin ta da gangan Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka ta ci gaba da yi masa wa'azi, tana nuna masa kuskuren abin da yake yi, wataƙila wannan ya sa Ya gyara. In kuma bai gyara ba, ta ga ba ta iya zama da shi ba, tana da haƙƙin ta rabu da shi, saboda shi uba ne wanda zai ba da tarbiyya kuma zai zama abin koyi ga na ƙasansa, ‘ya'yansa. Ya zama uba ba shi da kyakkyawar tarbiyya, to tsoro ake yi wannan rashin tarbiyya yana so cikin zuriyarsa. To zama da shi a yi ta hayayyafa tare da irin wannan mummunan hali nashi yana da haɗari ƙwarai.
Sai wannan tambayar ita kuma take cewa, malam, shin biyan kuɗin fansar wanda aka sace shi domin ya sami ‘yanci zai shiga ƙasan falalar mutumin da ya ‘yanta bawa ko kuma baiwa?
Eh, kusan haka. Duk wanda aka karɓe shi, aka riƙe shi, kuma ana neman rayuwarsa a dalilin wasu kuɗaɗe, in bai bayar ba, ba za a sake shi ba, ko ba za a wani ya ga zai iya fansarsa, wannan yana da lada in ya taimaka a wajen wannan. Da cewa har kullum kiraye-kirayen da ake shi ne a samu tsaro. Kada a bari irin wannan ta ci gaba. Mutane ba gaira ba dalili a riƙa tare su a gida, a hanyoyinsu, ko a zo kasuwanninsu, ko a je ma gidajensu a kwashe su, a je a karɓi kuɗin fansa a biya. Goma a kama wasu a karɓi kuɗin fansa a biya. Ƙasa ta lalace, ta zama har gara namun daji da suke rayuwa a daji sun fi zama lafiya ma akan inda ɗan adam yake rayuwa da ɗan uwansa ɗan adam. Namun daji a daji za ka samu cewa kowane jinsi yana zaune da ɗan uwansa lafiya. Zaki ba zai bi zakuna yana ta cinyewa ba, kura ba ta cin kuraye ba. Za ka samu wani can daban wanda Allah ya sai shi ne abincinsa, shi yake bi, kamar yadda muke kama shanu da tumaki da raƙuma mu yanka mu ci. To su ba can zaki, sauran ƙananan dabbobin su ne shanunsa da raƙuma. Daidai ba su da abinci, kamar yadda mu muka yanka shanu da abin nan. Kaga zaman lafiya suke nan wannan rayuwar da kaga suna yi. Amma ba za ka samu zaki yana ta bi yana ta kakkashe zakuna ba, ko ka samu garken kuraye ko garken bauna suna ta kashe junansu ba, ba ka samu wannan ba. To sai ka ga rayuwar naman daji a daji ta fi irin rayuwar da yanzu muke yi. Ɗan adam shi yake bin ɗan uwansa ɗan adam, yana kamawa, yana karɓo kuɗi, yana kashewa, yana faɗi, yana sata, yana fashi, yana duk wani abu na tashin hankali. So irin wannan yanayi ba yanayi ba ne da za a ci gaba da kwaɗaitarwa akan a yi ta ba da kuɗi kawai ana fansan mutane. Sai dai ka ce wajibi ne gwamnati ta tashi ta ba wa mutane tsaro. Wannan alhaki ne da Allah subhanahu wataala ya sa a wuyan kowace gwamnati ta kare dukiyoyin mutane da rayukansu bayan addininsu. To in aka ce babu tsaro, dukiya ba ta samu tsaro ba, rayuka ba su, addini ba zai samu ba in dai babu tsaro. Tsaro shine kusan wato mazubi da shi yake kwasar waɗannan abubuwa duka a cikinsa. In aka rasa shi, duk waɗannan abubuwa ana rasa su. Saboda haka alhakin shugabanni ne su ga cewa wannan aiki da suka ce sun ji sun gani za su ɗauka, kuma mutane suka ɗora musu, to wajibi ne su sauke. In ba haka ba sai Allah ya tambaye su taro da kwabo da ya salwanta a irin wannan hanya, sai sun biya shi ranar gobe kiyama da ayyukansu in suna da su. In ba su da su, da zunuban al'ummar da suka ci wa mutunci, da zunubansu za a biya su wannan haƙƙi. Haka al'amarin yana da girma ƙwarai da gaske.
Malala ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan mako, sai kuma za ku yi kuma da sakonnin tambayoyi ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyirahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Kamar da shi malamin namu al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalima OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Anas Idris Hassan da na kasance tare da kuma ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.